Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Ya saka duniyoyi da taurari, falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu, rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa, ga fetur da koya da gas ga ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin darasin karatu littafin da muke na Sharhu Jawami'ul Akhbar, darasi na 16 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, mun shiga hadisi na shida a cikin wannan littafi, a faɗin manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi muslimu man salima almuslimuna bil lisanihi wa yadihi, wal mu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa aradihim. Wata ruwayar shine wannan, wal muhajiru man hajar ma nahallahu an. To, a cikin bayanin wani hadisi da muke, kamar yadda muka fara, mun ji wa ake nufi da musulmi, sannan mun ji wa ake nufi da mumini. Abu na gaba shine mala yake cewa wali hadha yanbaghi an tu'rafa martabatul Islami mahiya. Saboda haka ya kamata a san mataki na musulunci, menene mataki na musulunci, wa martabatul imani mahiya, sannan kuma menene mataki na imani. Li'anna dina maratibun, domin shi addini ya zo akan mataki-mataki. Akwai al-islam wal iman wal ihsan. Mataki na farko musulunci, na biyu imani, na uku kyautatawa. Sai ce wa iza urifat maratibuhu, wa iza urifat maratibuhu aidan yanbaghi an yu'rafa manil muslim wa manil mu'min wa manil muhsin. Malai cewa idan aka san wannan matakai, step step na musulunci, to kuma ya kamata a san waye musulmi din, sannan kuma ya kamata a san waye mumini, sannan kuma ya kamata a san waye muhsin din, wanda yake kyautatawa. Wa nabiyyu alayhi salatu wassalam bayyana maratibad din a thalatha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan matakai na addini guda uku fi hadisi Jibril al-mashhur, a cikin hadisi Jibril wanda ya shahara, hadisi na biyu a cikin Arba'un Nawawi kenan, haisu fassara al-islama bil a'mal zahira, ta yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi ya bayyana musulunci da ayyuka na zahiri. Idan kuma cikin hadisin sai manzo Allah yake faɗa, yake cewa akhbirni, bayan Jibril ya ce masa akhbirni anil islam, ka bani labari akan musulunci, me ake nufi da musulunci? Kala, sai ya ce an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ka shaida babu an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzo Allah ne. Sai ya ce wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiyaz zakka, ka ba da zakka, wa tasumu Ramadan, ka azumci wata Ramadan, wa tahujjul baita, wa tahujjal baita alharam, sannan ka ziyarci ɗakin Allah mai alfarma wanda yake mai girma, in istata'ta ilaihi sabila, idan ka sami ikon zuwa. Kaga anan sai manzo Allah sallallahu ya fassara abin da ake nufi da musulunci da ayyuka na zahiri a cikin wannan hadisin. Wa fassara al-imana bil itiqadatil batina, sannan a cikin hadisin sai manzo Allah sallallahu ya bayyana abin da yake ma'anar imani da ayyuka wanda suke itiqadatul batina, abubuwan da aka kudirci wanda suke a ɓoye a cikin zukatan mutane.
Kala, sai Jibril yake ce masa: akhbirni anil iman, kama da labari akan imani, me ake nufi da imani? Kala, sai ya ce an tu'mina billah, shine kai imani da Allah, kaga a zuciya ake imani, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, a zuciyarka zaka yadda da imani da mala'iku ko aka san haka, wa kutubihi, da littafansa wanda aka saukar, wanda Allah ya saukar har zuwa Qur'ani, zaka yi imani da su, ka yadda da su a zuciyarka, wa rusulihi, da manzanninsa baki ɗaya, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri, kuma kai imani da kaddara alkhairinta da sharrinta. Kaga duk wannan ayyuka ne na zuciya, itiqadatul batina kenan, amana itiqadatul batina, abubuwan da suke a ɓoye. Sannan mataki na uku, wa fassara ihsana, manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara kyautatawa bil itqani wal ijada, ya fassara wannan ihsani da ma'anar kyautatawa da kuma kyautata abu, ya zamto abu in za a yi shi a kyautata shi, kamar misali ɓangaren ibada. Wal ihsanu fi ibadatillahi, a kyautata wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa yake ce masa da ya tambaye shi me ake nufi da isani, sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan ka kasance kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Hazihi maratibuddin, waɗannan fa su ne matakai na addini guda uku. Wali haza qala alaihi salatu wassalam fi tamamil hadith, saboda haka manzo Allah ya faɗa a cikin a ƙarshen hadisin, cikon wannan hadisin da ya zo ƙarshe, duk an gama waɗannan abubuwa an bayyana sahabbai, sai yake cewa haza Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, wata ruwaya yuallimukum amra dinakum. Wannan fa Jibrilu ne ya zo muku dan ya sanar da ku addinin ku. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa fa labistu maliyan, na zauna lokaci mai tsawo, aka ce kusan kwana 3 tukuna. Bayan kwana 3 sai manzo Allah yake cewa Sayyidina Umar, a tadrin amana a tadrin mad sa'il, shin ko ka san wannan mai tambaya din da ya zo ya ce menene kaza, menene kaza, menene kaza? Yace Allah wa rasulu alam. Sai ya ce masa haza Jibril fa atakum yuallimukum dinakum, wannan fa Jibrilu ne ya zo dan ya sanar da ku addinin ku. Qad bayyana na maratibun thalatha, manzo Allah sallallahu ya bayyana mana matakai na musulunci guda uku: Islam wa imanun wa ihsanun. Wa lihaza min al-muhimmi fi hadha al-bab ma'rifatu man al-muslim wa man al-mu'min wa man al-muhsin. Mala ya ce saboda haka abin da yake mafi mahimmanci a wannan ɓangare shine a san wane ne musulmi, sannan wane ne mumini, sannan kuma wane ne mai kyautatawa. Wa hadha al-hadith wa amsaluhu min al-ahadith tubayyinu zalika wa tuwaddihuhu. Wannan hadisi da makaranta yanzu, ko kuma wannan hadisi ma da muke ciki da makamancinsa, suna daga cikin hadisan da suke bayyana hakan, suke fito da hakan fili. Wal islam ma'khuzun min al istislami wa huwa al inqiyadu lillahi jalla wa ala. Kalma ta musulunci an ciro ta ne daga istislam, miƙa wuya da sallamawa ke. Sai aka ce wawal inqiyadu lillahi shine ka sallama, ka miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Wal imtisalu li awamirihi jalla wa ala, da kuma kwatanta umarninsa shi Allah madaukakin sarki. To wannan shine musulunci. Wa ta'atuhu, da kuma yi masa biyayya, wa tiba'u rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wali haza fassara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-islam bil a'mal az-zahira. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musulunci da ma'anar ayyuka na zahiri, kamar yadda muka ji a baya. Ya'ani fi'lu ma amara Allah tabaraka ta'ala bihi, shine ka aikata abin da Allah madaukin sarki yayi umarni da shi. Wa azamu zalika hadhihi al-umur al-khamsa al-ma'rufa bi mabanil al-islam al-khamsa.
Mafi girma daga cikin waɗannan al'amura su ne guda biyar wanda aka fi sanin su da abubuwan da aka gina musulunci a kansu guda biyar. Kama ja'a tansisu ala zalika fi hadisi Ibn Umar, kamar yadda nasi ya zo akan haka a cikin hadisin Ibn Umar, Abdullahi dan Umar. Wannan sai yake nuna cewa a musulunci shine ayyuka na zahiri. Mafi girma daga cikin wannan ayyuka na zahiri su ne abubuwan da aka gina musulunci a kansu guda biyar a cikin hadisin Sayyidina Ibn Umar, yake cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar ne: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wa hajju baitullahi haram. To kaga wannan su ne abubuwa guda biyar da aka gina musulunci kamar yadda aka san su. Fal islamu al inqiyadu bi amalil Islami zahira, shi dai musulunci shine tsayuwa da ayyuka wanda suke na musulunci na zahiri wajen aikata su kenan. Ya'ani inqiyadun wa imtisalun li awamirillahi, shine a sallama, a miƙa wuya, a kwatanta umarnin Allah madaukakin sarki. Wali haza aidan ja'a fil hadisi, saboda haka dai ya sake zuwa a cikin hadisi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce man istaqbala qiblatana wa akala zabihatana wa huwa almuslimu lahu ma lana ma lana ma fa huwa muslimun lahu ma lana wa alaihi ma alaina. Fal islam yata'allaqu bil inqiyad. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ya fuskanci alƙiblar mu ya ci daga cikin yankan mu, to shi musulmi ne, wa huwa muslimu. Sai ya ce lahu malana, abin da yake namu shi ma yana da shi, sannan ma alaina, lahu malana wa alaihi malana ma alaina, abin da zai ma'ana abin da yake namu shi ma yana da shi, abin da yake da shi mu ma muna da shi. Ma'ana abin da ake nufi dai dan uwanmu ne a cikin musulunci, duk abin da muke na haƙƙi muke da shi, shi ma yana da shi. Duk wani haƙƙi da yake ya shafe mu, to shi ma yana da wannan haƙƙi, saboda me? Ya zamto cikin musulmai, haƙƙin da muke da shi a musulunci shi ma yana da shi. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin wannan hadisi. Shi kuma musulunci yana ratayuwa ne da miƙa wuya da sallamawa. Wa izan al-muslimu huwa allazi yanqadu wa yaf'alu hadhihi al-fara'id. Idan haka ne to musulmi shine wanda yake sallamawa, yake aikata waɗannan farillai, wa hadhihi alwajibat, da kuma waɗannan wajibai, ma'a wujudi shay'in min al-imani, tare da samu wani abu daga cikin imani a cikin zuciyarsa, ma'ana yusahihu islamahu, wanda zai inganta wannan imanin nasa. Haza to haza la budda minhu ma'a wujudi shay'in min al-iman. To wannan babu makawa sai an samu wani abu daga cikin imani kenan fi qalbihi, a cikin zuciyarsa, yusahihu islamahu, wanda zai inganta wannan ma'ana musuluncin nasa. Wa illa fa innal a'mala zahira qad tujadu inda ghairil mu'min. To idan ba haka ba ne, ayyuka wanda suke na zahiri akan iya samar su a wajen wanda suke ma ba muminai ba, in dai ba wannan aikin da za ka yi a zahiri, ma'ana abin da ake nufi aikin da za ka yi a zahiri, to sai an samu imani a cikin zuciya wanda zai inganta wannan aikin naka na zahiri. Idan kuma ba a samu wannan imanin na zuciya ba, akan iya samun ayyuka na zahiri a wajen wanda yake ma ba mumini ba. Tujadu indal munafiq allazi yazharu ma la yubdilu, zai iya bayyana, zaka iya samun ayyuka wanda suke bayyana na alkhairi a wajen munafiki, wanda a cikin zuciyarsa ba haka yake ba. Fal muslimu huwa allazi ya'ti bi hadhihi al-a'mal zahira wa indahu min al-imani ma yusahihu islamahu. Shi musulmi shine wanda yake zuwa ya aikata waɗannan ayyuka na zahiri, sannan a wajensa kuma akwai imani wanda yake inganta wannan musuluncin nasa. Ba iya zahirin ba ne kawai, akwai a cikin zuciyarsa wanda yana tabbatar da abin da yake aikatawa a zahiri. Wal mu'minu huwa allazi amara qalbahu bil iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Shi kuma mumini shine wanda ya rayar da zuciyarsa da imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira.
Da kaddara mai ta alkhairi ko ta sharri. Wa zaharat asaru hadha iman ala jawarihi, sannan kuma gurbin waɗannan ayyuka na imani sai suka tabbata, suka bayyana akan gabansa, in qiyadan wasu islaman, yana mai sallamawa da miƙa wuya, wa iz'a'an, ma'ana wa iz'anan, da kuma kankan da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa ta'atan, da biyayya. Wa lihaza qala al ulama, saboda haka malamai suke cewa kullu mu'minun muslimun, dukkanin mumini musulmi ne. Li'anna man tahaqqaqa al-iman fi qalbihi wujidat fihi al-a'malu zahira allati hiya tab'an lis-salahi al-qalbi wa zakaihi. Domin haƙiƙa duk wanda ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsa, za a samu ayyuka wanda suke na zahiri, wanda waɗannan ayyuka na zahiri suna biyayya ne, suna biyowa ne bayan, ma'ana suna biyowa ne don su gyara wannan zukatan nasa, ko su gyara wannan zuciyar tasa da tsarkake ta, ko kuma wannan ayyuka na zahiri da ya aikata sun biyo baya ne saboda gyaruwar zuciyarsa da kuma tsarkin zuciyarsa. To shi yasa suka ce haƙiƙa wanda ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsa, to za a iya samun wannan ayyuka na zahiri duba da gyaruwar zuciyarsa da kuma tsarkinta, to sai wannan abun ya fito fili har ya bayyana. Qalu walaysa kullu muslimin mu'minan, ba kowanne musulmi ne yake zamtowa mumini ba. Li'annahu qad yakunu fi darajatil islam lakinnahu lam yatahaqqaq, ma'ana lam yatahaqqaq al-iman, sai dai yakan iya kasancewa yana zamtowa cikin darajar musulunci, zai iya tsintar kansa a cikin musulmai, sai dai bai tabbatar da imani ba. Kamar yadda Allah yake cewa qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wanda arab suke cewa amanna, mun yi imani, mun zamto muminai kenan. Sai aka ce qul lam tu'minu, ka ce ba ku yi imani ba, walakin qulu aslama, sai dai ku ce aslamna. Kaga sai ya bambance amanna da aslamna. Shi yasa ana nufin cewa mumini, dukkanin mumini musulmi ne, amma ba dukkanin musulmi ne yake zamtowa mumini ba. Ai lam tasilu ba'da ila daraja, ma'ana lam tasilu ba'du ila darajatil iman, ana nufin ba ku isa zuwa wannan daraja ta imani ba. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Sa'ad inda ma qala lahu inni la arahu mu'minan, qala aw musliman. Lokacin da Sa'ad ya ce ina ganin wannan bawan Allah a mumini ne, sai manzo Allah ya ce ko dai musulmi ba. Fal islam darajatun duna darajatin, ma'ana fal islam darajatun duna darajatil iman. Shi musulunci daraja ce amma bata kai darajar imani ba. Wa man balaga darajatal iman fa huwa muslimun, wanda ya kai daraja ta imani to fa shi musulmi ne. Lakin man kana fi darajatil islam la yalzimu min zalika an yakuna balaga darajatal iman. Sai dai wanda ya kai daraja ta musulunci baya hakan ba zai lizumci cewa dole sai ya kasance ya kai daraja ta imani ba. Ala ayi hal, abinda ake nufi da musulmi da mumini, shi mumini shine na sama, shine na kololuwa, wanda imaninsa ya kai kololuwa, yana bin Allah, yana biyayya ga Allah, yana ƙoƙarin alkaba'ir da manyan zunubai yana nisanta su, yana biyayya ga Allah, farillai yana sauke su, komai yana kwatanta abinda Allah ya hore masa na addini. To na shine mumini. Shi kuma musulmi shine wanda wala Allah yakan iya sabo, yana iya saba Allah a wasu wajaje, sannan kuma yana iya yin alkhairi, a tare da shi akwai musulunci, to amma yana yawaita sabo. To wannan shine musulmi. Wa ta'ammalu hadhihi wa ta'ammalu hadha martabatan saniya fil aya. Aka ce ku lura da abin da yake matsayi ko mataki na biyu da ya zo a cikin wannan aya da ya ce qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, ay lam tablughu ba'du ila darajatil iman. Wal ahadith allati tubayyinu hadha al ma'ana kathiratun jiddan. Mala yake cewa hadisai da suke bayyana wannan ma'ana suna da yawa ƙwarai ko sosai. Qawluhu huna fil hadith, faɗin manzo Allah da ya faɗa a cikin hadisin yake cewa al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa.
Kada arafna anna al-islama yani al-islam lillahi jalla wa ala ta'atan wa ta'abbudan wa imtithalan wa qiyaman bi huquqihi subhanahu wa ta'ala allati amara biha. Yace hakika mun san cewa shi musulunci shine miƙa wuya da sallamawa ga Allah maɗaukin sarki ta hanyar ɗa'a da bauta da kwatanta abin da Allah ya umarni ɗin da kuma tsayuwa akan ma'ana da tsayuwa da haƙoƙinsa shi Allah maɗaukin sarki wanda ya yi umarni da su, wa aidan bi huquqi ibadihi. Sannan kuma duk da haka abu na biyu shine a tsaye da haƙoƙi na bayan Allah ɗin. Wannan yana cikin musulunci. Bayan ka sauƙi haƙƙin Allah, ka yi biyayya a gare shi, sannan ka kwatanta umarnin Allah, ka sauke haƙoƙin Allah, to abu na biyu sai ka sauke haƙoƙin bayan Allah ɗin. Bayan ka sauke haƙƙin Allah, to sai haƙƙin bayan Allah. Li'anna al-huquqa naw'ani, domin haƙƙi nau'i guda biyu ne, huququl lirabbi wa huququl lil ibadi. Akwai haƙoƙi wanda suke na Allah maɗaukin sarki da kuma haƙoƙi wanda suke na bayan Allah. To saboda haka dole sai an kiyaye waɗannan haƙoƙi guda biyu. Wa imtisalu hadhihi al-huquq wal qiyamu biha kulluhu islamun wastislamun. Mala ya ce kwatanta waɗannan haƙoƙi da tsayuwa akan wajen aikata su, wannan baki ɗayansa musulunci ne kuma miƙa wuya ne ga Allah. Da anna Allah amarana biha, domin Allah ne umarce mu da su. Kaga in ka aikata a shi kayi biyayya ga Allah kenan. Wada ana ilal qiyami biha, kuma ya kirawo mu zuwa ga tsayuwa da su, wa tahqiqiha, da kuma tabbatar da su. Fal qiyamu bi hadha islamun wastislamun, tsayuwa da wannan din to ya zamto musulunci da kuma miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Wanqiyadul lillahi tabaraka ta'ala, da kuma sallamawa ga al'amarin Allah madaukakin sarki. Alqiyamu bi huquqillahi wal qiyamu bi huquqi al-ibad, tsayuwa da haƙoƙin Allah da kuma tsayuwa da haƙoƙin bayin Allah. Wa huququl ibadi kathiratun, haƙoƙin bayi suna da yawa. Wa min aqalli huquqihim alla ya ta'arrada lahum bi adha. Mafi ƙarancin haƙoƙin bayin Allah shine kada ya bujuro musu da abin da zai cutar da su. An takufa azaka anhum, ka kame dukkanin cutarka a gare su, kada ka cutar da su. Haza min aqalli huquqihim, wannan shine mafi ƙarancin haƙƙin bayi. Illam tatamakkan min ma'ana min maddiyadil musa'ada lahum wa ma'unatihim, idan baka samu damar abin da zaka sa hannunka wajen taimakon su ba da ba su agaji, to mafi ƙarancin haƙƙin bayi shine ka kame cutarwa ka a gare su. In baka da dama da zaka iya amfanar da su ko ka taimake su ko ka ba su wani agaji a wani ɓangare. Wa iyadatu maridihim, daga cikin haƙƙin su akwai ziyartar mara lafiya a cikin su. Wal qiyami bi ghairi zalika min huquqihim, da kuma tsayuwa da haƙoƙin su wanda suke ba waɗannan ɗin ba ma, da wanda aka kawo a cikin musulunci. In lam yatamakkan min zalika fa aqall ma yajibu ala yata'arrada lahum bi aza. Idan bai sami ikon tsayuwa da haƙƙin bayi ba wanda suke ba waɗannan ba, to mafi ƙaranci daga cikin haƙƙin bayi wanda ya wajaba akan mutum shine kada ya bujuro a gare su ta hanyar cutar da su. Shi yasa manzo Allah yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi fa shine wanda musulmai suka kuɓuta daga wannan cutarwa da zai musu da harshen su da hannunsa. Kaga ashe bayan Allah suna da haƙoƙi da yawa. To sai aka ce amma mafi ƙaranci, mafi ƙasa daga cikin haƙƙinsu shine idan ba za ka iya sauke wani haƙƙi da yake nasu ba, kamar misali ka taimake su in suna buƙatar taimako, ka taimaka musu, ka agaza musu, ko ka fitar da su daga cikin wata matsala. To idan duk baka samu wannan dama ba, to mafi ƙaranci ka kame cutarwa da za ka yi a gare su. Kada ka cutar da su da harshenka, kada ka cutar da su da hannunka, kada ka cutar da su da wata hanya da za ka bi ya bayar ga ka cutar da ‘yan uwanka. Fa iza lam yaslimu almuslimuna min lisanihi wa yadihi fa innal qalila allazi yutlabu min almuslimi tijaha ikwanihi imma wujida indahu, ma'ana ma wujida indahu. Aka ce idan musulmai ba su kuɓuta daga wannan harshen nasa da hannun nasa ba, to hakika ɗan ƙaramin abin da ake nema daga gare shi, wanda ake nema daga wajen musulmi ɓangaren ‘yan uwansa, to.
Fa ba a same shi ba. Fa idza lam yujad indahu hadha al-qalil, fa kayfa yujadu indahu al-kathir? Idan ba a samu wanda yake wannan dan kadan din ba a wajensa, to ta yaya za a samu wanda yake mai yawa a wajensa? In lam yaslimu min lisanihi wa yadihi, ayakunu minhu qiyamun bil huquqil ukhra? Idan ya zamto ba su kuɓuta daga sharrin harshensa ba da hannunsa, to zai iya kasancewa ya zamto ya tsaye da haƙoƙinsu wanda suke ba waɗannan ɗin ba? Kaga da wahala. Allati azamu min zalika, wanda suka fi wannan girma, wa akbaru, da kuma girma. Wa hum lam yaslimu min azahu wa lam yanqati anhum sharruhu wa iza'uhu wa ma'ana wa itida'uhu wa zulmuhu wa baghyuhu. To idan ba su kuɓuta daga abin da yake cutarsa ba, to ba zai taɓa yankewa a gare shi wannan sharrin nasa, sharrinsa ba zai taɓa yankewa a gare su ba, da kuma cutarwarsa da ƙetare iyakarsa da zaluncinsa da kuma abin da yake mara kyau. Fa iza kana lam yujad minhu al-kaffu kaffal adha, fa kayfa tujadu minhu al-umur allati akbaru min haza? To idan ba a samu da gare shi kame abin da yake na cutarwa ba, to ta yaya za a samu al'amura wanda suke mafi girma fiye da wannan? Wa hadha allazi anahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan fa shine abin da manzon Allah ya faɗa a cikin faɗin sa da ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. To wannan shine a taƙaice a cikin wannan bayani. Akwai sauran bayani ƙwarai kuwa a wannan ɓangare, duba da lokaci za mu takaita, a lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. To wannan hadisi dai yana ƙara fitan mana da cewa musulmi na ƙwarai ya kamata a ce ya kiyaye haƙoƙi guda biyu alal akal, kamar yadda muka faɗa a cikin wannan karatu. Na farko, haƙƙin Allah maɗaukin sarki. Haƙƙin Allah maɗaukin sarki shine ya yi wa Allah biyayya, ya yi wa Allah, ma'ana ya bauta wa Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, sannan ya kwatanta umarnin Allah maɗaukin sarki, sannan ya nisanci abin da Allah ya haramta wanda ya zamto sabo a gare shi, sannan ya yi ƙoƙari ya tsarkake ibada ga Allah maɗaukin sarki da ikilasi, duk abin da zai yi saboda Allah da kuma biyayya ga Allah maɗaukin sarki. Wannan yana daga cikin haƙoƙin Allah. Sannan na biyu, haƙoƙin bayi. Haƙoƙin bayin Allah, ya yi ƙoƙari ya yi mu'amala da su mu'amala mai kyau irin wacce yake so a yi masa, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya sauke haƙoƙin da suke kansa nasu. Kamar misali, tunda mutanen ma mataki-mataki ne, akwai iyaye haƙƙinsu daban, akwai maƙota haƙƙinsu daban, akwai 'ya'ya haƙƙinsu daban, akwai abokan mu'amala haƙƙinsu daban. To wannan haƙƙoƙin ya yi ƙoƙari ya sauke gwargwadon iko. Sannan kuma ya yi ƙoƙari ya ga yana kyautata mu'amala a gare su. Mafi ƙaranci idan ba shi da abin da zai sauke, idan aka ce ya taimake su, kamar misali idan yana da iko zai taimake su idan suna buƙatar taimako a ɓangare kaza, ko idan suna buƙatar agaji a ɓangare kaza, zai agaza musu. Idan duk bai samu wannan ba, sai aka ce mafi ƙaranci ya kame cutarwarsa da take a gare shi, wacce zai iya bayarwa ga ya cutar da 'yan uwansa. To shine ta hanyar cutar da su ko da harshensa ko da hannunsa. To mafi ƙaranci abin da zai kiyaye na haƙƙin 'yan uwansa, ya kame cutarwa wacce zai cutar da 'yan uwansa da ita, ko da hannunsa ko da harshensa ko da mu'amalarsa ko da ɓangaren abin da ya shafi a gidansa ma ya cutar da maƙocinsa, ko inda suke mu'amala da ɗan uwansa ya cutar da maƙocinsa. To wannan shine abin da musulunci yake kira da a kiyaye wajen haƙƙin bayi da kuma lura da haƙƙin bayi da zama da su lafiya da kuma mu'amala da su mu'amala wacce take mai kyau. Wannan shine a taƙaice, za mu ci gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.